Assalamu alaikum masu sauraron mu, barka da zuwa tashar Arewa Package TV, tasha da ke kawo muku labarai kan fitattun jarumai a masana'antar Kannywood. Ku danna mana subscribe da kuma alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu idan mun ɗora. Rahama Sadau ta sauya harshe zuwa Indiyanci a sabon shirin da ta fito na Indiya a karo na biyu, wanda ya ɗauki hankulan mutane. Kamar da yadda wasu suka sani, a shekarar da ta gabata ne fitacciyar jarumar Kannywood da Rahama Sadau ta ziyarci garin Mumbai na ƙasar Indiya, inda ake ɗaukar sabon shirinta mai suna Nollywood Goes to India, wanda kuma za ta fito ne tare da fitaccen jarumin Bollywood ɗin nan mai suna Rajneesh Duggal, wanda shine zai fito a matsayin mijinta. Tun bayan saukar jarumar ne a ƙasar ta Indiya ta fara sakin sabbin hotuna a yayin da ake tsaka da ɗaukar shirin. Dama dai wannan ba shine fim ɗinta na farko a ƙasar ba, domin ta fito a wani fim ɗin mai suna Khuda Haafiz kashi na biyu. A yayin wannan tafiya jarumar ta tafi ne tare da ƙanwarta mai suna Tima Sadau. A kwanaki biyun da suka gabata ne jarumar ta ɗora kaɗan daga cikin faifan bidiyon sabon shirin nata a shafinta na Instagram, inda ta bayyana cewa nan ba da daɗewa ba cikakken shirin zai zo domin jin daɗin masoya. Ga kaɗan daga cikin hotunan shirin nan kamar haka. To masu sauraron mu, kada ku manta dai ku danna mana subscribe da kuma alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu idan mun ɗaura.